Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, kashi na 34, wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɓangaren su Dad kuwa ban san irin wainar da ake toyawa ba. Gashi dai a fuska Suhaib yana ƙoƙarin ɓoye musu abin da suke sakawa, shi yasa ko kaɗan ba za su zargi ƙullun da Sumayya take yi ba, su dai sun san yana ziyartar ta. Zanne take a dining su uku, Mom, Dad da kuma Aisha, da hankalinta ke kan rashin ganin masoyinta a wannan lokacin. Da yake ranar Lahadi ne babu makaranta ya sa ba su yi girki da wuri ba. Tsaf suna lura da yanayin yadda take tsikar abinci tana ciccije labba kamar an sa ta ta ci dole. Kasa jurewa Mom ta yi ta ce, "Daughter, ina son ya shiga ni. Bai fito ba, gara Suhaib kam ya fito ya gaishe mu, sannan ya tafi gidan Ummin Sumayya, waya can zai yi breakfast." Matse fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba Mom, ina tunanin ko barci yake yi." Mummy ta ce, "Bacci a wannan lokacin? 11 fa ta kusa, don mun yi late breakfast ne ma, da tuni mun manta da sunan mun gama karin kumallo." Jiki ba laka Aisha ta miƙe ta nufi side ɗin su Suhaib tana sake-saken abin da ya hana shi fitowa. Tana isowa ta hau knocking a ƙofar ɗakin ta ji shiru, wata zuciyar ce ta juya ta ce ta juya ta koma. Har ta fara tafiya sai ta fasa, ta sa hannunta a handle ɗin ƙofar ɗakin. Ta murɗa a hankali ta shigo ta hau dube-dube ko za ta gan shi, amma sai ta ji shiru. Haka ta ja 'yan tayin ƙafafuwanta sumi-sumi kamar wacce ruwa ya cinye ta shige ɗakin nan, ta hango shi a can kan gado a maƙure a waje ɗaya, jikin shi sai karkarwa yake. Ba ta san sanda ta hau gadon ba, ta dago shi ta haɗa shi da jikinta tana jijjiga shi a hankali, hawaye na bin fuskarta. Duk da irin tashin hankalin da yake ciki bai hana shi jin yanayin da ya addabe shi ba, ya riƙe marar shi ya hau murƙusu a kan gadon. Abin da ba ta sani ba shi ne, ko kaɗan baya son haɗa jikinta da nashi, ita kuwa ba ta san ma yana yi ba, ta kuma rungumar shi. Wannan karan kuka ne ya ƙwace mata, ta jijjiga shi tana cewa, "Me yake damun ka baby? Please ka tashi ka yi bayani." Wata irin ƙara ya saki sakamakon cikin shi da ya wani uban murɗawa, a take idanuwansa suka fara neman kafewa. Zabura ta yi ta jiyo ihun wannan karan a 360 ta fice daga ɗakin ta nufi falo tana kwala masu Mom kira tana haki tana cewa, "Dad, ku taimaka don Allah." Suna jiyo ta suka miƙe tsaye, hankalinsu ya yi matuƙar tashi sosai, musamman sanda ta ƙaraso wajensu, ƙiris ya rage ta faɗa a kan kwanon dining ɗin. Da ba don Mom ta taro ta ba da tuni ta faɗa. Mom ta jijjiga ta tana cewa, "Me ya faru ne daughter, kika fito wujiga wujiga da ke? Wani abu ne ya same ki ne daughter?" Dad ya jefo mata wata tambayar. Bata ce musu komai ba, ta nuna musu direction ɗin ɗakin su Suhaib tana haki tana cewa yana buƙatar taimako. Da wata isasshiyar murya da bata wani fitowa, sauran sakinta Mom ta yi suka nufi inda ta nuno musu da sauri suna da guntun gudu, ita ma ta bi bayan su tana sharar kwalla. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba da suka tarar da shi a halin da Aisha ta bar shi. Abin ma ya fi muni a kan lokacin da ta gan shi. A tare Mom da Aisha suka dawo gadon cikin tsantsar tashin hankali. Dad ne ya fara ƙarfin halin ɗauko waya ya kira family doctor ɗinsu. Wayar na shiga ya daga gurguje Dad ya faɗa mishi halin da ake ciki. Jim kaɗan sai gashi ya kira Dad. Wai ya iso gidan, ya ba shi umarnin da ya shigo suna side ɗin yaran shi. Bai da wani lokaci ba sai gashi ya shigo da sallama a bakin shi, duk da ba sa cikin hayyacinsu ba yana su amsa mishi sallamar ba, ya tako a hankali zuwa wajen bed ɗin da Suhaib ke kwance shami-shami a kan gado. Ya rage tsawo tare da ciro kayan aikin shi yana duba shi.
Ya ɗau kusan kamar minti 30 yana aikin shi, kana ya ɗaga yana kallon su Dad. Ya sauke da nauyi ajiyar zuciya ya ce, gaskiya dai yana cikin wani mawuyacin hali. Ɗanku na matuƙar buƙatar aure, sai idan ba a yi gaggawar yi mishi ba komai zai iya faruwa. A shawarce dai ku yi mishi aure da sauri ku ceto rayuwan shi. Tashin hankali ƙarara ya bayyana a fuskar mum, sai bin kan gadon take da ido tana kallon ɗanta da ke murƙususu a waje ɗaya, duk ya wani irin fita a hayyacin shi. Tsawon wani lokaci ya ɗauka yana fama da wannan ciwo, oho, Allah ne masani. Wani uban zufa ne ya karyo ma Dad, ya kasa koda kwakwaran motsi, sai da ya kai minti 2 yana juya maganar zuciyan shi sannan ya dubi doctor ɗin cike da tashin hankali ya ce, "Please doctor, ba wata hanya da za a bi a raba yaron nan da laluran nan sai an bi yadda ka faɗa ɗin?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanda abin nan ya yi chronic, idan ba a yi gaggawa yi mishi abin da na faɗa ba gaskiya zai iya rasa rayuwan shi, yasa na ba ku shawara tun farko." Dad ya ciro hanki a aljihunsa ya sharo zufa zuwa yanzu suka fara bin fuskar shi. Har ga Allah bai kawo maganar auren Suhail kusa ba, kasancewar Aisha bata kammala karatunta ba. Me ce mafita? Tambayar da ya jefo ma kanshi kenan yayin da a fili ya ƙura ma jikin windo ido ya zurfafa cikin tunani. Aisha kam gabaki ɗaya hankalinta na kan Suhail, bata san wainar da ake toya ba, banda ruwan hawaye da ta dinga yi babu abin da take yi. Dokta ne ya tako hankali ya ciro sirinji da allura ya ja ruwan allura, pain reliever da kuma na barci, ya kwanto da Suhail a jikin shi ya yi mishi allurar. Yana zara allurar nan nauyin bacci ya ɗauke shi. Dokta ya ce su Dad su fita su bashi waje ya huta, yana buƙatar kaɗaici. Ba dar son ransu ba suka yi abin da dakto ya ce, suka zauna jigum-jigum a falo yayin da Dad ya shiga kai kawo a waje ɗaya suna jiran farfaɗowar shi lokaci zuwa lokaci suna leƙawa ɗakin su ga ko ya farka. Awa 4 ya ɗauka cir kafin ya taso daga baccin, jiri na ɗiban shi ya fito falo yana dafa bango da ƙyar. Su Dad suna ganin haka suka taro shi suna jero mishi sannu. Bayan kwana 3 da faruwa hakan su Dad suka gama yanke hukuncin su game da rashin lafiyar su. Ba su faɗa musu ba sai da abin ya zo dab kafin suka kira su su duka suka faɗa musu cewa za su dangi neman auren Aisha. Da sauri Aisha ta ɓoye fuskarta a jikin mum, Suhail kuwa kamar gonar auduga yake ta washe bakin shi. Bayan sun sallame su Dad ya dubi mum za ta buga tagumi ya ce, "Yaya da tagumi matata?" Zamanin da ta yi a kuncinta ta ce, "Wallahi tausayin Suhail nake ji sosai, to yaya za mu yi, haka Allah ya tsara Maryam, shi yasa suka samu rashin jituwa a tsakaninsu tun farko. Bayan haka babu wanda yake wuce rabon shi, Suhaib da Suhail duk ɗaya ne a wajenmu." Haka ne ta faɗa a sanyaye, daga nan kuma falon ya ɗauki shiru. Shi kan shi da zuciyan shi babu daɗi saboda tunanin shi na ga halin da Suhail zai shiga. Suhaib zai shiga idan ya ji labarin. Wannan dalilin ne zaɓa su yi shiru kar su yi saurin faɗawa Suhaib. Ɓangaren Siti kuwa tunda ta lura da halin da yayan nata yake ciki sai ta daɗa shishshige mishi take yi tana kananiyin shi. Idan suna tare kuwa sai ta ɗauko mishi hirar da za ta san zai rage mishi yawan tunani. Alhamdulillah duk sanda yana tare da ita yana iya ƙoƙarin shi ya danne duk wani abin da ke damun shi game da Ash ya biye mata su yi ta hira, sai bayan bata nan ya ci kukan shi sarran shi sai ya ga ya fara aman jini kafin nan ya haƙura ya daina kuka. Yau ma kamar kullum Tina gani na gani a falo tana game a wayarta, mom ɗinta na daga gefe tana kallon fim. Sosai suka mai da hankalinsa kan abin da suke yi, can Ti ta ja tsaki, tashin tsakin da ta ji ta ja shi ya janyo hankalin mom ɗinta gare ta. Cike da kulawa ta juyo tana kallon ta ta ce, "Ya daidaita, me yasa yake tsaki? Na san dai wannan ba ɗabi'ar ki ba ne." Kamar za ta yi kuka ta dire wayanta da ke gefe ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Mom, wallahi na tsani idan ina game ɗin nan na rasa kalmar da zan haɗa. Wai game kenan daughter?
Da har kike wani ɓata rai, har me kike har ma kike jan tsaki? Mom ta jefo mata tambaya ta ce, "Eh mom, cookies ne fa gaba ɗaya, abin ya ma dame ni. Ki duba ki ga mutum ya yi ta wasa da ƙwaƙwalwarsa yana dafa sata. Ya haɗo manya-manyan English word amma letter uku zai haɗa sai ya gagare shi. Kalli fa ki ga two letter word ma ya rage na gama amma gaba ɗaya na kasa." Ta ɗau wayan tana nuno mata. Karɓar wayan mom ta yi a hannunta tana ƙoƙarin dubawa ta ce, "Haba, sai ka ce da gaske? Why not ki canja wani game ɗin kawai ki dinga yi, kin maƙale a waje ɗaya?" Ta ce, "A'a mommy, kawai dai ina son na wasa ƙwaƙwalwata ne, shi yasa nake son game ɗin." Ta ce, "Ai na gani," mom ta faɗa lokacin da ta ɗora idonta a kan wayar tana checking word ɗin da T ta gama haɗawa. Tana zuwa kan wanda ya ba ma T ciwon kai ta murmushi dan ta ɗago amsar ta ce, "Shikenan, duk kika gama hint ɗin akan common if ne fa, to amsa ki haɗa tunda na baki satar amsa." Da sauri ta karɓa ta haɗa, tana gani yayi matching ta doka tsallen murna ta rungume mom ta ce, "Thank you mommy, bari na ruga na yi side ɗin yaya Abdallah na faɗa mishi irin yadda na ci akan na nemo wannan kalma." Da sauri ta bar wajen tana murna. Mom ɗinta kuma ta bi ta da ido tana murmushi. Tun kafin ta kai da ƙofa take kwala mishi kira tana cewa, "Yaya Abdallah, game ɗin nan ya bani wahala, zo ka taimaka mini. Ni ma na ba su a jikinsu kamar yadda suka bani wahala." Ƙari maganar ta yi daidai da lokacin da ta ƙaraso jikin ƙofar ta buɗe ta shigo ta hango mutum a kwance a kan kujera three-seater. Mai da ƙofar ta yi ta rufe ta doshi wajen shi tana cewa, "Dama kana falo kana ji na shine kamin shiru ko? Tam, babu damuwa, tunda ganina ne ba ka sanyi bari na juya na yi tafiyata." Yana jin duk abubuwan da take faɗa amma ba halin yi mata magana. Ta juyo za ta fita sai ta fasa ta nufi wajen shi ta ce, "Kai murmushi mana yayana, na yi fushi ma ba za ka bani haƙuri ba, sai wani shan ƙanshi kake yi, to na fasa tafiya." Cak ta tsaya tana bin jikin shi da ido sakamakon jikin da ta gani, jinin da ta gani a jikin shi. Da uban gudu ta yi falo ta faɗa jikin mom. Jikinta ya ɗaurawa ta ce, "Mom, jini a jikin yaya Abdallah." Kan ta gama faɗa mom ta miƙe da sauri ta yi side ɗin shi, Ti ta bi bayanta har yanzu jikinta bai daina rawa ba. Suna isowa mom ta kira doctor a gurguje ta shaida mashi halin da ake ciki. Yana isowa ta ce, "Daughter, ki fita ki ba mu waje." "Why mom? Dan Allah kin san irin halin da yaya Abdallah na yake ciki. Hakan kike tunanin zan iya fita na bar shi? Zaman ki a nan duk zai hana abin da Zaman ki a nan ba zai hana abin da Allah ya kaddara mishi ya faru ba, don haka ki fita, ki fita na ce miki ko," mom ta faɗa cikin ɗaga murya. Haka Ti ta miƙe ta fice daga ɗakin tana waiwayen yaya Abdallah, gani take kamar za ta rasa shi. Fitan take da wuya doctor ya aikin shi na duba lafiyan Abdallah, yana gamawa ya kalli mom da ta cirko cirko a tsaye tana jiran shi ya ce, Ba wani rabon ba ne Hajiya, akan da yanayin da yake ciki ne ya kamata ku ɗau mataki tun kafin abin ya ci tura, sannan kuma a yanayin kulan da na yi baya amfani da magungunan da na ɗora shi a kai bisa tsari, kuma na lura maimakon damuwar da ke addaban shi ya ragu sai ƙaruwa ma yake yi. Ta ce, "O na shige su, wato har yanzu abin naka gaba yake Abdallah, ina shawarar da nake ta baka. Kwantar da hankalinki ki kawo mishi abinci ya ci sannan sai na bashi magani ya sha." Bayan doctor ya tafi ta kawo mishi abinci ya taɓa kaɗan ya ture sannan ta ɗebo magani ta bashi. Tun daga ranar mom take bashi magani da kanta har ta samu ya fara dawowa normal. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah yau ta kama saura kwana 2 ya rage auren Aisha kamar yadda su Ummi Sumayya suka tsara su tafi dangi maganar ɗaurin auren Aisha. Cikin ikon Allah tun da wuri suka shirya tsaf suka yi Suka yi ma Dad ƙaryar Suhaib zai yi mata rakiya wani waje. Mota ɗaya suka hau ita da Zee, Alhaji Ɗahiru da kuma Suhaib. Bayan sun iso ne suka samu tarba mai kyau daga wajen mutanen dangi. Aka ba su ɗaki uku na musamman. Ummi Sumayya da Zee da ke ɗaki ɗaya, sai kuma Suhaib na ɗakin daban, shi ma Alhaji Ashiru, Alhaji Ɗahiru shi ma ɗakinsa daban. Aka kawo musu abinci suka ci suka sha. Abba ya tambaye su lafiyar ɗan uwan nashi. Ummi Sumayya ta amsa mishi ta ce lafiyan shi lau. Haka suka zauna suna ta hira da ‘yar uwan. Har Inna Larai ta shigo ta same su a gidan suka ci gaba da taɗinsu kamar farko. Duk da Inna Larai tana bakin ciki ta akan nan za a yi auren, amma ta yi ƙoƙarin ɓoye bakin cikinta a ranta. Sauƙinta ɗaya ma ba da ɗanta ba ne zai kwaso damuwa a matsayin wacce zai aura. Haka dai ta dinga tunanin nan a zuciyarta har ta yi sallama da su ta shige ɗakinta, nan tunanin tilan ɗanta ya faɗo mata a rai, ta yi ta rusa kuka ita kaɗanta. Zuwa yanzu babu abin da take son gani kamar Yaya Abdallah. Shin ko yana wace duniya ne, yana raye ko ya mutu? Allah ne ya san gaibu. Abdallah na, Abdallah na, ka dawo gare ni, ni na san ni na sanadiyar barin ka gidan nan, amma sharrin shaiɗan ne. Babu wata uwa da za ta so ta haɗa zuri'arta da nakasassu, shi yasa har ila yau bana ƙaunar aurenka da Aisha. Ka gafarce ni ɗana, ka dawo gare ni. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata, ta sa bakin zaninta ta toshe bakinta ta shiga ruskar kuka ba ji ba gani. Sai dai ta yi mai isar ta kana ta rufe ido, barci ya awon gaba da ita kasancewar dare ya yi. Ango Suhaib kuwa sai zuba uban zumuɗi yake yi don gani yake kamar lokacin baya gudu, ji yake kamar ya murɗa hannun agogo safiya ta yi. Ɓangaren su Yaya Abdallah su ma ba a bar su a baya ba, tun dare suka gama nasu shirin, jira suke gari ya waye su ɗau hanya. Murna sosai a wajen Ti saboda ta kusa cika burinta na zama matar Abdallah, yayin da shi kuma yayan nata dan ranar bacci ma ya ƙaurace mishi. Ƙaurace mishi yake yi a zuciyan shi. Ga wani uban soyayyar Ash da ya dabaibaye mishi zuciya ya hana shi katabus. A gidan Dad ma hakan ta kasance don su ma sun jido tsaraba sosai ma ƙanin shi kamar yadda ya saba duk sanda zai kawo mishi ziyara, balle wannan tafiyar ta musamman ce mai cike da tarin alkhairi. Sun gama shiryawa ɗas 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 take fitowa cikin takunta na ƙasaita. Ta sanya tsadaddan atamfa mai ratsin ja a jikin ɗinkin riga, atamfar riga da siket wanda ya matuƙar amsar jikinta, sai wani baƙin mayafi da ta ɗauko ta saka a kafaɗarta yayin da take kiciniyar janye trolley ɗin hannunta. Mutuwar tsaye Suhail ya yi yana kallon kyawun halittar da Allah ya yi mata sosai, yau ta mishi bala'in kyau, idan ka ganta za ka ɗauka irin haɗaɗɗiyar amarya ce sabon shiga. Wannan wace irin kyakkyawa ce haka take ta shining kamar fulawa. Wayyo Allah, Allah ka mallaka min ita. Abin da ya faɗa a zuciyan shi bai yi ne ba sai ya ji ta ce, "Sweetie, menene ne? Allah kayan nan sun yi min nauyi fa, ka taimaka ka ɗaukan min." Duk maganar da take yi a shagwaɓe take ta yi, tana wani turo baki tana jan jakarta a hankali kamar wacce ƙwai ya fashe mata lokaci guda, tana mai da numfashi kamar wacce ta shiga filin dambe tana fafatawa da wata 'yar dambe. Bin yadda lips ɗinta yake motsa a hankali ya yi da ido, gaba ɗaya idon ya koma ja saboda tsabar jaraba. Ji yake kamar ya kamo ta ya manno ta a ƙirjin shi ko sai ji sauƙin abin da yake jin lokaci guda ya dirar mishi. A sanye ta tako zuwa gaban shi ta riƙe hannun trolley ɗin hannun shi. Hannun su na gogan juna, jikin shi gaba ɗaya tsikar jikin shi ya tashi. A take numfashin shi ya fara buga da sauri. A kasalance Suhail ya fara motsa wajen Aisha yana jifanta da shu'umin kallo da jajayen idanuwan shi. Sakin trolley ɗinta ta yi tana ja da baya tsorace saboda abubuwan da take hangowa a ƙwayan cikin idon shi. Shi kuwa sai daɗa binta yake.
Har suka iso jikin bangon falon, bai daina binta ba kamar zai haɗiye jikinta da nashi. Zaro ido ce tana kallon shi a tsorace, yana ganin haka ya fara kawo bakin shi saitin fuskarta. Jikinta ne ya ɗauki rawa saboda sosai ta tsorata da salon Suhail. Lokaci guda ta yi saurin rufe ido ta gam tana jiran abin da zai biyo baya saboda ta riga ta saddakar da abin da ke shirin faruwa. Sai da ya kawo daidai fuskarta yadda yake iya jiyo bugun numfashinta, ko me ya tuno sai ya saurin ja da baya, ya cije lips ɗin shi har yanzu ta ƙi buɗe idonta. Ya ce, "Wannan wani irin banzan tunani ne yake gifta a tsakaninmu?" Cike da borin kunya ta buɗe idanuwanta ta zaro su ta ce, "Me?" Tare da sakin da nauyi a cikin zuciya tana hamdala ma Allah da ba abin da take zato ba ne zai faru da ita. Ya ɗaga mata gira ya ce, "Eh, ko ba haka ba ne?" Magana take yi tana buga kafa ƙasa cikin shagwaɓa ta mai tafiyar mishi da hankali ta ce, "No darling, babu ruwana kawai, ni zuciyata tsarkakakkiya ce. Me yasa kike rufe idanuwanki bayan kin san da haka?" Ta kuma turo baki ta ce, "Na ji tsoro ne fa." Ta bi shi da kallo. Ya ce, "Tsoro kuma?" Ya jefo mata tambaya. "Ni dai don Allah ka bani waje na wuce, ga su da can suna jiran mu." Ta kare maganar tare da turbine fuska kamar za ta yi kuka. "No, ai sai kin bani amsa ta, ni bani da case da su Dad, ko kin manta tafiyar da mu za a yi, musamman ma dai ni da za a ƙara min matsayi a fadarki." Marairaice murya ta ce, "Ni dai ka matsa min, ba zan amsa ba." Tana kauda fuskanta gefe. "Ashe za mu kwana a nan kenan," ya ba ta amsa, "tunda hakan kika zaɓan mana." Suna cikin haka ne sai ga mom ta shigo, don tun ɗazu suke tsaye a waje suna zaman jiran ɗan aiken nasu, shiru shiru bai da ba, shine Daddy ya aiko ta dubo mishi su. Tana shiga ta tarar da su a haka, ta gyara murya da sauri suka juyo. Sai na ganin ta ya hau makame yana so sakiya. Aisha kuwa kasa da idonta ta yi da mom ta maida ƙasa. Haka kawai ta ji wani irin kunyar mom ya kama ta saboda yanda ta shigo ta tarar da su hakan, tunda ba wai aure suka yi ba. In fact, ko da auren suka yi dole za ta ji kunya sosai. Da ƙyar ta iya ɗago ido ta kalli Suhail da ke dariya ƙasa-ƙasa, ta aika mishi da kallon kaga irin ta ko, dama abin da kake so kenan tun farko. Shi ko a jikin shi sai dariyar shi yake yi. Mom ta ɓallo mishi a rara ta ce, "To sarkin zumuɗi, za ka bace min da gani ko sai na buge maka baki? Ka sanya yarinya a gaba kamar za ka mai da ita ciki." Da sauri ya gimtse dariyar shi ya ce, "Oho mom, taya ta ɗauko jaka fa nake yi, to ma na fasa taimakon tunda haka ne." Ya wani ɗaure fuska kamar da gaske. Kallon shi mom ta tsaya tana yi can ta ce, "Wata jakar ce haka? Ban ga ka ɗauko ta ba, waya fice na ce." Sumi-sumi ya ja jiki ya hanyar waje yana waiwayen Aisha, ta faki idon mom ta kashe mishi ido ɗaya, ya ja kwafa ya fice a zuciyar shi yana cewa, "Zan kama ki ne yarinya, za ki shiga hannu." Bayan fitan shi mom ta riƙo hannun daughter ɗinta ta taya ta riƙo trolley ɗin suka fice su ma, su duka suka shige motar sai hanyar dangi. Gari mai dangi wanda ba shi da dangi daga can kara. Tabbas hakan take domin cikakken dangi sai mutanen dangi. Sai misalin ƙarfe 10:30 suka samu suka iso nan, suka ga gida ya cika maƙil da jama'a ana shagulgulan ɗaurin aure, kowa a wajen sai kai kawo suke yi, ciki kuwa har da Ummi Sumayya da kuma tawagarta sun caɓa ado su ma suna ta sabgar biki. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.